الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 28 ko da tara da watan Rajab. Hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 46, wanda ya daidai da 28 da watan ɗaya, watan Yunayir, miladiya 2025 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Talata, tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha, a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa mai alkhairi da albarka ta Tsimitau a cikin wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar. Wannan kuma wannan shine darasi na 123 a jerin darussan a tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa na mako, wanda kuma shine darasi na 22 a cikin wannan sura mai tarin alkhairi da fawaid, Suratu Ali Imran, wanda a satin da ya gabata mun fassara aya ta 71, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batili wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Yau kuma in Allah ya yarda za mu fassara daga aya ta 72 zuwa ta 76 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujjatan lana la alaina. Ubangi subhanahu wa ta'ala ya zayyana Alƙur'ani a zukatanmu, ya kuma ba mu ikon karantawa daidai, ya taimake mu gun fassarawa yadda yake buƙata. Aran aya ta 72, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Sai ya ce:
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء، والله واسع عليم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa qala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar Wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Allah ya ce, wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi, sai wata tawaga daga cikin Ahlul kitabi tace, kalmar ta'ifa suka ce ana nihin ru'asa, wasu daga cikin mayya na Ahlul kitabi, jama'a daga cikin Ahlul kitabi suka ce, aminu billazi unzila ala alladhina amanu, ku je ku yi imani da abun da aka sabkar ma waɗanda suka yi imani na daga alqur'ani, wajhan nahar, watan farkon wuni, wani ɓangare na wuni, wakfuru akhirahu, amma kuma ku butulce, ku kafirce, ku ƙaryata a ƙarshen sa, la'allahum yarji'un, wala alla tsammanin hakan zai sanya su dawo akan addinin su. Al-imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya hakaito a tafsirinsa, wanda al-imam Ibn Kathir alaihi rahmatullahi ta'ala da sauran malaman tafsiri suka ce wannan ayar malamai sun rabu guda biyu wajen dalilin saukar wannan ayar da kuma abin da take nunawa na ma'ana. Idan muka ɗauki zancen farin, zancen al-Imam al-Hasan da kuma al-Imam Saddi, kuka ce Suddi alaihi ma rahmatullahi ta'ala, suka ce wasu daga cikin manyan malamai na Yahudawa da suke a garin Khaibar da wasu ƙauyuka da suke kusa da ita Khaibar da ake cewa Uraina, suka ce wa sashen su, su Yahudawan suka taru suka yi meeting, suka ce wa sashen su, udkhulu fi dini Muhammad, ku je ku shiga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, addinin musulunci, awwalan nahari, farkon wuni, ku je da safe ku miƙa wuya ku ce kun yi imani, amma bil lisani, ta hanyar furta wannan da baki, ta halshe, dunar i'tiqad, ba tare da kun kudurta abin da ke cikin shari'ar ba. Ku je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, ku nuna cewa kun yi imani, amma ba ya zamanto a harshen ku kawai banda zuci, sannan kuma imanin naku ya zamanto ta sahe ne kawai banda yamma. Ina fatar mu fahimta. Wakfuru bihi fi akhirin nahari, ƙarshen wani kuma sai ku butulce, wa qulu, sai ku ce da su al'ummar da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna nazarna fi kutubina, ku ce da su mu mun duba, mun bincika, mun leƙa a cikin littafanmu da Allah ya saukar wa annabinmu, wa shawarna ulama'ana, kuma mun yi mitin, mun yi shawara da malamanmu, mun bincika, fa wajadna Muhammadan laysa bidhalika, sai muka tarar da cewa annabi Muhammad kin da ake nihi ba wannan ba ne. To in aka yi haka, wa zahara lana kadhibahu, kuma mun bincika mun ga cewa abin da ya zo da shi fa ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, wa butlan dini, kuma addinin sa ma ba addinin gaske ba ne. Fa idza fa'altum dhalika, suka ce idan kuka aiwatar da haka, kuka je kuka shiga musulunci da sahe, da yamma kuma sai ku ce kun ji, kun ji, mun je mun binciki littafin mu na at-taura, mun tarar da cewa fa wannan ba shi ba ne annabin ƙarshe ba, kuma sifofin da aka faɗa ba su tabbata ba a kansa, sannan kuma mu ƙaryata da'awarsa da annabtakarsa. Idan kuka yi haka, shakka ashabuhu fi dinihim, su sahabbansa suka musulunta za su yi kwankwanto, za su yi shakka game da sha'anin addinin su. Wa qalu, sai innahum ahlul kitab, su ce wayan tabba ahlul kitab ne, ma abuta littafi ne, sun rigaye mu a duniya, sannan kuma littafin su ya rigaye littafin mu, annabi su ya rigaye annabin mu, wa hum a'lamu bihi minna, kuma su sun fi mu sanin annabin mu ma, saboda a littafin su an ba da labarin sifar annabin mu, sun fi mu sanin manzon mu. Fayarji'una an dinihim ila dinikum, sai su bar addinin sunan musulunci zuwa ga addinin ku na yahudanci da shirka da kafirci. Fa anzalallahu azza wa jalla hadhihi al-aya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sakar da wannan ayar cewa wa qala ta'ifatun min ahli kitabi, wasu daga cikin jama'a na ahli kitabi suka ce, aminu billazi unzila ala alladhina amanu, ku yi imani da ta nuna furtawa da harshen ku akan abin da aka sabkar ma wasu kai imani. Ne aka sakar musu?
Shine Alqur'ani mai girma. Alqur'ani nan kuma shi ya nuna cewa abiwa abi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma kuma kar ku ci gaba da yin addinin, ku shiga da kawa guda biyu, da zuciya guda biyu, da niyyar in kun shiga dan ku jayo mabiyan su bar wannan addini. Malami suka ce, al-Imam Tantawi alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa wannan hanyar na daga cikin hanyoyi da Yahudawa makiya Allah suke bi wajen rudar da musulmai game da addininsu, musamman waɗanda ba su yi karatu ba, hanyar sanya musu shakku game da al'amarin addini. Ina fatan mu fahimta. Daga cikin shukuk da su Yahudawa na yanzu suka sanya wa musulmai a rayuwa jama'a shine nuna cewa kamar akwai rashin adalci na rashin daidaita tsakanin ɗiya mace da ɗa namiji, wanda su a nasi tunani, a tasu ta mahanga na mutum ne wanda aka halitta, suna ganin kamar babu wata difference, ba wani bambanci tsakanin ɗa namiji da ɗiya mace. Wanda malamai na musulunci sun yi raddi wa irin wa'annan shubuhohi, har ma suke so su shiga ɓangaren wajen gado, an tauye wa ɗiya mace haƙƙinta da ba a raba ta daidai da namiji ba, kuma duk abin da ɗa namiji yake yi, ɗiya mace za ta iya yi wannan abun. Ina fatan mun fahimta. Wannan ba shakka wata shakka ce, shubuha da suka sanya a cikin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai kullun na Allah ba sa karewa, masu ilimi rabbaniyun suna bincike, suna karatu, kuma Allah yana ilmantar da su wasu ababe. Daga cikin raddin da aka yi musu cewa tsakanin mace da ɗa namiji, wanne Allah ya fara halitta? Na'am, namiji. Da me Allah ya halicci namiji? Da laka. Da me Allah ya halicci macen? Kaga ita macen wani ɓangare ne na mi, na shi ɗa namiji. Tun daga wajen halittar Allah ya bambanta. Jama'a, ko ba haka ba ne? Mun bai karatun. Sannan kuma cewa zancen abun da namiji zai iya yi, mace abun da mace za ta iya yi, namiji zai iya yi, haka shi ma duk abun da za ka iya yi za ta iya yi, wannan ƙarya ne. Ya ake ba mu taɓa ganin su da ciki ba su? Me yasa ba sa ɗaukar ciki? Me yasa namiji bai koma ya dinga haila? Na'am, kaga abu ne wanda yake, me yasa mace ba ta ciki, ita ta yi wa namiji ciki, me yasa? Ashe kaga ba duk abun da ɗa namiji yake yi ba mace take yi. Wannan wata hanya ce da Yahudawa suke biya ta sanya wa musulmi shakka game da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Al-Imam Mujahid da al-Imam Muqatil alaihi ma rahmatullahi ta'ala da wasu daga cikin malamai masana tafsirin Al-Qur'ani suka ce wannan ayar ta sauka ne fi sha'ani al-qibla, game da sha'anin al-qibla, juyar da qibla da aka yi. Da ana kallon Baitul Maqdis, aka barta aka dawo zuwa ga kallon ɗakin Ka'aba. Suka ce wannan ayar ta sabka ne dalilin haka. Me ya faru? Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzo Allah, qad nara taqalluba wajhika fis samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. To wannan abun ya tsananta wa Yahudawa. Kasan a kullun ba wanda yake jin yaunin shari'a, bin doka, sai wanda bai imani cikakke ga Allah subhanahu wataala ba. Duk wanda aka ce mutum ne mai imani, to yana jin sauƙin abin saboda ya san shi ba bawa ne na Allah, kuma da'a wa Allah wajibi ne. To da aka saukar da wannan ayar cewa fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskarka a ɓangaren masallaci mai tarin alhurma. To shaqqa zalika alal yahud, wannan fa sai yayi wa Yahudawa, sai suke jin wuyar aikata hakan, su kalli ɗakin Ka'aba suna kallon, suna sallah, suna ibada, su bar kallon Baitul Maqdis, li mukhalafatihim, saboda su kullun mutane ne masu saɓani, ba taba ittifaki da Yahuda ba, hatta wasu ba sa ittifaki sai in abin ya shafi al'ummar manzon Allah. Fa qala Ka'ab bin Ashraf li ashabihi, sai daga cikin su Ka'ab dan Ashraf yake cewa sahabbansa, aminu billadhi unzila ala Muhammadin min amr al-Ka'aba, ku yarda da abin da Allah ya sakaro manzansa Annabi Muhammad game da sha'anin ɗakin Ka'aba, wa sallu ilaiha, kuma ku je kuma ayi sallah tare da ku kalli ɗakin Ka'abar, amma awwalan nahari, farkon wuni, thumma kfuru bil ka'bati akhiran nahar, sannan kuma idan ƙarshen wuni ya zo ku butulce ku ce ka ba gaskiya ba ne, warji'u ila qiblatikum, sai ku juya Ku koma zuwa ga alƙiblar ku ta fare, shine Baitul Maqdis. La'allahum yaqulun, wala alla in akai haka su za su ce, ma'ana musulman za su ce, irji'u ila haula'i ahlul kitab, wa inna fasuni Ahlul kitabi, wa inda suka Allah ya baiwa littafin at-taura, kuma at-taura nan ta riga yi alqur'ani, Annabi Musa ya riga yi annabi Muhammad. Da haka wa hum a'lamu minna, sun fi mu ilimi, saboda su littafin nasu an riga an ƙara saukar da shi, mu kuma namun yanzu ne ake saukar da shi. Da kenan akwai abin suka sani wanda mu ba mu sani ba, sannan kuma a cikin littafin an ba su labari da sifar dukkanin yadda addinin annabi zai kasance. To tunda haka ne, fayarji'u ila qiblatina, sai su dawo su ma su kalli alqiblar mu, tunda mun baro alqiblar annabi muka dibi Baitul Maqdis, sai su ma su dawo su kalli Baitul Maqdis. To fa hadara Allahu nabiyahu, sai Allah subhanahu wataala ya ja hankalin annabinsa, yayi masa hannunka mai sanda game da abin da su Yahudawa suke kullawa na makirci, saboda kullun waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Gurin su kawai shine a waye gari kun daina wa Allah da'a, a waye gari kun daina wa manzon Allah sallallahu da'a, a waye gari abin da Allah ya haranta kuna yi, abin da Allah ya ce ku yi ba kwa yi, yadda su ma suka butulce wa Allah subhanahu wataala, ya zamanto haihuwar ɗiya ake ta yi ba sai an yi aure ba, ya zamanto abun ba tsari ta rayuwa, ya zamanto gashi na mutane an rayu kara zube, haka suke so. To sai Allah ya ja hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam game da wannan, kuma sai Allah ya watan ya gaya musu, ya gaya manzon Allah sai kire sirrin da suke tattaunawa akai. Wannan na daga cikin mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da suka je suka kullo can a gehe, sai manzon Allah ya zo ya ba da labarin wannan abun. Wa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya sakar da wannan aya cewa wa qalat ta'ifatun min ahli kitabi, wasu daga cikin ahli kitabi suka ce da ƴan uwansu kafirai ahli kitabi mushrikai, aminu billazi unzila ala alladhina amanu, ku yi imani ga littafin da aka saka manzon Allah na alqur'ani, ku bi abin da duk ya faɗa, amma awwalan nahari, farkon wuni, wakfuru akhirahu, kuma idan aka zo ƙarshen wuni ku kafirce, la'allahum yarji'un, wala alla sun yi shakku da sun yi kwankwanto game da sha'anin addinin su, sai su bar wannan addini namu ya birga su, su dawo zuwa ga namu addinin. Allah subhanahu wataala ya rufa mana asiri. Wannan kaga Allah yana ba mu satar amsa har yau game da cewa akwai buƙatar mu musulmai a duk inda muke mu zamanto masu taka tsantsan, kada mu zamanto masu yarda 100% akan Yahudawa. Duk da kage sun rabe ka, akwai wata manufa ta su, wallahi ba ta Allah bace. Duk da kaga ba Yahudi ya nuna son ka, yana ƙaunar ka, yana taimaka maka, akwai abun da yake da manufa a kanka, wanda idan wannan abun bai samu ba sai ya kulle ya barka. Wanda kuma duniyar yanzu ta karantar da mu hakan. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
Allah ya ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum qul innal huda hudallahi ay yu'ta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum 'inda rabbikum qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Allah ya ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, sai suka dinga cewa su Yahudawan suna cewa la tu'minu, kada ku yarda, kada ku amintu, kada ku gaskata, kar ku samu natsuwa illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya bi addininku. Duk wanda ba akan tafarkin ku yake ba, to kar ku samu confidence, amintuwa da shi, kar ku samu thika da wannan mutumin.
Jama'a, mun fahimta wannan? Yahuda suke faɗa wa ƴan uwansu, wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kad ku yarda ku aminta, ku samu yarda, ku samu natsuwan zamantakewa da duk wanda ba akan addinin ku yake ba. Shi yasa Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ya annabin Allah, annabi Muhammad, Allah ce lan, har abada ba yadda za a yi Yahudawa da Nasaru su yarda da kai 100% su aminta da kai, su baka thiqa, confidence, hatta tattabi'a millatahum, sai ka bar addini ka zuwa ga nasu. Sai Allah ce qul innal huda hudallah, ka ga musu shari'a ta Allah subhanahu wata'ala ce. Shine Allah ya ce sai ke babu labarin abin da suka tattauna. Kaga wannan jama'a, daga cikin abin da yake karantar da mu shine cewa na daga cikin hanyar cin nasara a rayuwa a zamanto ana tattaunawa a juna. Duk abin da za a dinga yi na addini, to ba zamanto masu tattauna. Shi yasa Allah ce manzo Allah wa shawirhum fil amri, ka dinga shura, ka dinga tattaunawa da su sahabbanka a cikin dukkanin al'amurra. Jama'a, mun bayyana ya zamanto kana suna da majal na ba da ra'ayinsu. Kuma wannan sunnar Manzon Allah ta tabbatar da wannan cewa ma'aikin Allah yana shawara. To jama'a, a yanzu ma akwai buƙatar ya zamanto ana shawara, wanda shawarar in za a yi sai an fidda san rai da mutum, kuma ba kowa ba ake shawara fa da shi. Akwai sifat na mutum wanda ya kamata ka nema shawara, ba kowane mutum ba ake neman sa shawara. Na daga cikin sifa ta a nemi mutum shawara, ba suka ce alal aqal ya zama tuna da sifa guda uku. Sifa ta farin, ya zama to mutum ne mai ɓoye sirri, da duk wanda za ku yi shawara da shi in bai da sirri to aikin banza ne. Ina amfanin baɗi ba rai, sai ku je ku tattauna kuma sai ya zo ya watsa labarin abin da ku tattauna a kansa. Shi kuma idan aka tattauna akan wani abu ta matsalar, to akwai lokacin da ake da buƙatar fitar da ita, in lokacin bai ba ta zauna a ɓoyen shi ne mafi dacewa. To haka daga cikin sifar wanda ya kamata ka yi shawara da shi, ka zamu mutum wanda yake amini ne, yana da sirri. Shi yasa wani wani yake cewa idal mar'u lam yahfaz thalasin fabi'hu walau bi kaffi min ar-ramadi, wafa'un lis-sadiqi wa badlu malin wa kitmanu as-sara'iri fil fu'adi. Idan kaga mutum, idal mar'u lam yahfaz thalathin, in kaga mutum bai kiyaye abu guda uku, bai tsare abu guda uku, to fabi'hu walau bi kaffin min ar-ramadi, ka sayar da shi koda da cikar hannu ne na toda, a baka haɓi cikin hannu yafi alkhairi zama da shi. Sai ce wafa'ul lis-sadiqi, mutum da abokinka ne, kana kuna abota da shi, wafa'ul lis abokinka ne, ya zama to ka shiga cikin halin da yake zai iya taimaka maka kuma ya sani ka su taimaka maka, bai da amfani malam. Wa bazul malin, da kuma mutumin da kuke ta da shi ga da dukiya bai iya baka sai dai ya ba ni gefe in dararo. Wa kitmanu sara'ir fil fuadi, da wanda bai ya kore sirri a zuciya. To daga cikin sifar wanda za a yi shawara da shi, ya zama to me? Ya zama to amintacce, yana da sirri. Sannan kuma akwai na biyu, ya zama ana buƙatar ya zama to mutum ne wanda yayi karatu, wanda zai iya ba da shawara nagartacca. Ka sa akwai wanda shi kullum bai ba da shawara ta alkhairi, kullum so yake ya ga rikici ya abku, sai ya zama to bai ba da shawara ta alkhairi. Ya zama to yana da ilimi na addini, sannan kuma a samu ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u tare da shi. Ya zama to mutum ne ma'abuci nagartattun ɗabi'u, abun koyi. Allah ya datar da mu. To Allah ya ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, suka ce kar ku yarda, ku aminta, ku gaskata wanda duk bai bi addinin ku ba. Duk wanda bai bi addinin ku ba, kar ku samu amintuwa da shi. Amma mu wa musulmi sun ake mu samu amintuwa da juna, son ake musulmi duk inda yake ya aminta da dan uwansa musulmi, wanda kuma wannan sifar wallahi mun rasa ta, amintuwa da juna. Yanzu ba mu da amintuwa da juna. Da musulman ake hada baki a kwari ɗan uwansu musulmai, da musulman fa za a zo a cuci musulmi, wai dan ba muna ƙungiya ɗaya ba ko ra'ayi ɗaya, sai zamanto ni zan kama ai fada da kai, ni zan kama a karya ka, ni zan kama a roshe ka da sharri da kulle-kulle da ba abin da ba a yi da sunan kuma addini, wanda wannan ba karantar manzon Allah bace. Ai daga cikin abin da annabin Allah ya karantar da mu shine mi mu hada kawo da mu so juna. Daga lokacin da kaga babu haɗin kai kuma babu soyayyar juna, to fa za a ta tafiya ne fa a iska. Misalin sa fa A ce za a yi tahiyar addini babu son juna, ba haɗin kai, to misalinsa kamar mutum ne ya ɗauko kwankwando. Musa kwankwando ko? Mutum ya ɗauko kwankwando sai ya zo a bagindin famfo ko gindin rijiya, ya buɗe famfon ya ce yana son ya cika. Mun bai ci misalin? Kai ne ka ɗauko kwankwando ka kasa a bakin famfo, ka buɗe famfon ka ce kana son kwankwandon ya cika, da malam yaushe zai cika dan Allah? Ai duk abin da zai shiga ciki zai raraya tafiya za yi. To haka duk lokacin da ya aka waye gari musulmai ba sa da haɗin kai, babu son juna tare da su, na rantse da Allah duk abin da za a ta tattaunawa aikin banza ne. Shi fa dole sai kowa ya haƙuri da abin da ke zuciyarsa. Ma'aikin Allah ba ai masa sallallahu alaihi wasallam, ba yadda za a yi kace za ka yi addini ba bata maka da rai ba, ba zai yiwu ba, ba zai fayuwa ba, ba zai yiwu ba ka yi addinin Allah ba bata maka da, musamman irin wannan harka ta da'awa. Ka zo ka yi wa'azi ko ka karanta da mutane ko ka jagoranci al'umma ta tafiya ta addini, wallahi sai an yi magana a kanka. Illa dai kawai kau da kai, khudhil afwa wa amur bil urf wa a'rid anil jahilina. Kullum ka zama to mai kau da kai a rayuwa. Amma in ka ce zaka dinga biye maganganun mutane, malam wallahi ba abin da zaka iya yi. Allah da ya halicci mutanen ma ai magana akan sa, sai ka ce ai Allah na da dadda. Ka ji iyar shege da tsabar cin mutunci da dan annabi Adam ya danganta wa Allah subhanahu wataala dan da. Wannan an ci mutuncin Allah subhanahu wataala. To inda aka ci mutuncin Allah ma kai ka san baka da za a kare ka wallahi a duniya. Dole sai an ci mutuncin kamala. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ce kulka ce da su innal huda hudallahi, tabbas shari'a ta Allah subhanahu wataala ce. Shi Allah shi ne wanda yake shirar zukatan bayinsa masu imani zuwa ga abin da yake na daidai da abin da shi Allah ya sabkar wa annabinsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam na ayoyi da kuma hujjoji wanda suke bayyinat da mu'jizat wanda Allah ya taimaki manzon Allah da shi. Sai Allah ce ayyuta ahadun mithla ma utitum, abaiwa ɗaya daga cikin ku irin abin da aka ba su. Ma'ana abin da suke nihi a nan, kar ku kuskura ku nuna wa sahabban annabi abin da Allah ya ba ku na ilimi. La tadhharu ma indakum min al-ilmi lil muslimin fayata'allamuna minkum. In su kuka yi wannan sai su dinga ilmantuwa, su samu ilimi daga wajen ku. Mu fa yanzu a duniyar yanzu da muke raye, kusan duk wani abu da kake gani na fusaha na ci gaba na duniya, idan ka bibi silsila da tarihi ma sai ka tarar da musulmi suka fara wannan abu. Duk wani abu, ba wani domain a duniyar yanzu da ake rayuwa da babu musulmin da yake tsaye ya taka rawar a zo a gani a cikin ta, wallahi babu. Yanzu duk abin da ake kuri da shi a duniya, karatun jami'a ko da za ka bincika a tarihi na duniya, a ina ka fara yin jami'a? Jami'a ta farin ta duniya a ina ce? Jami'ar farko ta duniya ba Egypt ba ce. Jami'ar farko a duniya a abin da a Kairawani aka fara, a Maghrib, Morocco aka fara. E, jami'ar farko da aka fara yi a duniya, Jami'atu Kairawani, tarihi kowace jami'a a duniya gabanin masu jajayen kunne su gani su san wani abu jami'a a fara zuwa a kirka ta wannan faculty kaza da kaza, musulmai su ne gaba. Bayan da aka fitar da Jami'atu Zaituna a abin nan a Tunis, kana Amerika ta zo ta yi jami'a ta farko a nata. Amma fa yanzu idan ka shiga kana bincike a Google, sai a ce maka ai jami'ar farko tana Amerika. Tsabar munafici. Ilimin da suke takama da shi, mu musulman Allah ya babu ilimi. Dalili a Qur'ani Allah ce ma farratna fil kitabi min shay, ba wani abu da Allah ya bari a cikin Alqur'ani. Duk wani karatu da kake nema yanzu, idan mutum yana buƙatar karatun kiwon lafiya, likitanci, wallahi a Qur'ani akwai likitanci, akwai bayanin likitanci da ake likitanci, kuma akwai abin da ake hada magani, akwai chemist, abin pharmacy a cikin Alqur'ani mai girma. Akwai har irin kariba duka da abin da ya dace da mace mai shayarwa da wace, duk abin da ya kamata Qur'anin yayi bayani. Sai dai gidadancin mu musulmai da husuma tsakanin mu, tsaya ni na fi wani, wani yafi wannan, ya siya maka bar abin da ake cewa tsantsar ilimin.
Amma ai yadda Turawa suke karatun Alƙur'ani fa a yanzu, wallahi musulmai ba su karatun Alƙur'ani haka. Mu fa karatun mu da ake na musabaka ne fa kawai fa. Arama karatun da muke na musabaka ne, na ce wane yafi wane, wane yafi na sauti. A su karatun da suke wa Alƙur'ani na su hararo abin da Allah yake faɗa ne, malam. E, karatu ne na aje a auna, a karanto abin, a shiga labo, a tabbatar da wannan abin. Ba a zo ba ana kuri na fi wane, ba shi ba ne karatun, ba shi ba ne karatu. A karanto abun, aje a tabbatar, a ci al'um, a ci amfanin abun. Ya aka fara kera jirgi a duniya? Je ka bincika tarihi, musulmai fara yin wannan abun. Mathematics wannan da ake duk duniya ba inda ba a karanta math, waye kirkira ta farko na duniya? Musulmi ne. Harkar likitanci na duniya musulmai ne. Jama'a, mun fahimta? Laka idan kana buƙatar noma da kiyo, noma da kiyo, ilimin noma da kiyo cikin a guro ko, to akwai shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Idan mutum yana buƙatar ilimin abu da shahi yare, literature, ka ƙware a zance, ai kai da jin Qur'ani ka san duk duniya Allah bai yi wata kiyama ce da za ta tsugunna ta haifi ɗan da zai faɗi magana ta Alƙur'ani ba wallahi. Larabawan a baya da suka fi kowa ƙwarewa wajen fasaha da balaga, Ubangiji so kusan uku yana tahaddin su in sai su fito wallahi. Su kawo aya go, su kawo kwatankwacin Alƙur'ani, Allah ya ce bar in ba sun ya ba a kawo sura 10, in ba su ya ba Allah ya su kawo sura ɗaya, kuma sai an tashi kiyama ba wanda zai kawo wallahi, ba wanda zai kawo. Da jin larabcin kana gane ka san shi, da an tsara shi ka san wallahi tsarawa aka yi. Amma Alqur'ani kana karantawa kana jin sa ka san cewa daga wajen Allah subhanahu wataala ne. Jama'a, mun baci karatun? To ashe akwai buƙatar mu mu koma a tsarin da muke akai na mi na mu al'umma ce mai karatu. Farkon abin da aka fara cewa annabin mu shi ne ya fara yin karatu. Ba ce manzo Allah ya fara yin wa'azi ba, ba ce masa ya ce aikin hajji ba, ba ce ya fitar da zakka ba, ba ce ya harkar saki da aure ba, a'a, sai aka fara wa manzon Allah ga abin da ya sha a wani farko shine karatu. Kuma nan ka gano muhimmancin karatun nan fa, abin da Allah ya fara halitta a duniya shine alƙalami. Don mu gano harkar girman karatu, shi yasa kakka yarda baka karatu kuma iyalinka ba sa karatu. Ka ci gaba da karatu. Dan wa abu da rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Malam, bil ilmi ake zancewa, dan ba yadda za a yi mutun ya bauta wa Allah babu ilimi. Misalin bautar Allah ba ilimi, malam, misalin kai ne ka ɗauki mahaukaci ka sanya shi a gida kuma ka ce so ya kake ya dinga maka tasarrufi na masu hankali, abu ne mai mustahili. Ai mahaukaci yadda ake maganin, malam, mahaukaci ne fa. Allah ya rufa muna asiri. Farkon abin da aka ce manzo Allah iqra, kai karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana bil 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Akwai abin da baka sani ba Allah ya san da kai. Wa ya karanta da kai da ake zama, yadda ake rarahi? Wa ya karanta da jariri cewa in yana kuka ya kama mamar kan mamar mahaifiyarsa ya sha? Wa ya karanta da shi wannan abun? Wa ya karanta da shi ake rarrafe? Wa ya karanta da mutum da ake dariya? Akwai inda ake zuwa akwai mutum dariya? Akwai inda ake zuwa akwai mutum ɓata rai? Babu. Duk wannan abun wa ya karanta da wannan mutum? Allah subhanahu wataala. Allah ya dacar da mu. Sai suka ce kar ku bayyanar da abun da gare ku na ilimi. To sai musulmai sai zamanto sun yi daidaito da ku, wa yusawikum fihi wa yamtazu bihi alaykum, kuma in suka ce za su yi kuma za su fi ƙwarewa akan ku. Malam fa yanzu wannan ƙasar, wallahi alazim, wallahi alazim, da a ce maka gwamnatin mu ta inganta karatun ƙasar nan ko, na rantse maka da Allah da zakwakwaran mutane ne za a yi na a zo a gani a duk duniya wallahi. Amma abin takeici, abin haushi, sai ka tarar da mutum ya shekara 5 cikin anebi a jami'a. Arama mutum ya zo ya zauna shekara 5 duka bai wuce shekara a dai a cikin kuma cikin jami'a shekara 5, kuma ba har baka yi validating ba LD, kuma wa L3 zakawa da haka yaushe mutum zai doctora da Allah?
Da haka yaushe mutum zai kware ciki? Shi yasa yaran kafin su fito da jami'a su ma sun koyi wata abu na keta don su shi cin gaba. Saboda galiban an sayi shi ba su da wata manufa ta kawo cigaba cikin al'umma. Babu wallahi. Yanzu ka gaya min cikin ƙasar nan kaf, ta haji duk ƙasar nan wallahi duka, gaya min wani enseignant-chercheur guda ɗaya da yake da gidan da ake buga la craie. La craie wannan na banza, la craie wannan. En tant que enseignant-chercheur, gaya min enseignant guda ɗaya da yake da wurin da ake buga la craie. Ba su, babu. Gaya min enseignant guda ɗaya da yake da wurin da ake kera bic wannan, bic wannan. Kai, saboda Allah ba abun haushi ba ne a ce muna kusa da enseignant-chercheur kin ne da dama, bic wannan sai an kawo mana daga wata ƙasa a waje. Tsakaninku da Allah, wannan ci gaba ne ko ci baya ne? Wannan ci baya ne. Ina karatun da ake ta yi? Ina amfanin kuɗin da ake zuba a jami'o'i? Ina amfanin aide sociale kin da ake bayarwa? Ina amfanin bourse kin da ake bayarwa? Ina amfanin buɗe resto cikin jami'a in dai ba a kera komai a cikin ƙasa? Me amfanin su? Me amfanin a sa musu biskin yana kashe kuɗin ƙasa? Ba amfani. Ai ana taimakawa ne. Yanzu ka lura, duk ɗan ƙasar nan da ya fita waje karatu, to yana da waye ya dawo. Zaka daga inda ya je in tana ce, to can za ta riƙe shi. Saboda mutanen mu Allah ya musu fasaha. Kusan daga cikin dalili na daga cikin abin da Allah ya taimaki al'umman Nijar da shi, malam, galiba mu kashi 80 da shi da cikin 100 kusan nonon uwa zalla muke sha lokacin da ake yaro yake jariri. To shan nonon uwa zalla, bincike da likitanci ya tabbatar cewa 100 bisa 100 yana taimaka ma yaro yayi wayo. Sai za ga Turawa da Larabawa ba su cika wayo ba, sakarkaru ne haka. Kaga su gabobi haka, wato ne kaga shi mutum yana ƙoƙari ya kashe watai. Kai in akwai hankali da tunani har zaka ƙoƙari kashe waƙa. Galiban su ba su cika yarda ba su ba yaron nono, sai dai a bashi madara sai ya sha. Ko kuma ta mu kuma sai Allah ya ce wannan shan nonon da lokacin da yaro yake shan nonon mamarsa, to yana kwakwalwar tana ƙara budewa ne, akwai sinadarin da ke taimaka masa a ƙwaƙwalwa. Sai Allah ya taimake mu, duk inda za mu je mu yi karatu, to zaka tarar da mu cewa muna sahun gaba, sai dai a banza. Kusan a banza, ba mu da kishin ƙasar tamu, ba mu da shi. Wannan kishin ƙasar ba ma da shi wallahi. A baki ne ake ta faɗa, wai duk abu ƙarya ne, kowa intérêt ki ne ke biya, kowa intérêt ke bi. Shi yasa kaga an kasa ci gaba. Galiba yanzu yaran ma suna ta aji jami'a, suna koma suna ta shafshaf da Allah, duk sun baro jami'ar. Daga wallahi daga shafshaf sai restaurant ne. Wannan shine daidai kawai su bari, saboda ke take da kwai ba yadda za a yi a kasuwanci cikin ƙasar nan fa, matuƙar ba an canza wa 'yan ƙasa tunani ba wallahi. Allah ya rufa muna asiri. Suka ce to kar ku yarda ku bayyana da abin da Allah ya baku na ilimi, sai zamanto sun daidaita da su, sun daidaita su hasu kware ku, aw yuhajjukum bihi inda rabbikum, ko su riƙe shi a matsayin hujja wajen ubangijinku idan aka je alkiyama. Ashe ka gano hatta fa Yahudawa sun san cewa za a je kiyama. Aw yuhajjukum bihi inda rabbikum, ina ne wajen ubangiji? A alkiyama. Sai da mutu sun tsaye da hujja gaban Allah cewa fa gashi nan kun san wannan abun. Sai Allah ce kulka ce da su innal fadla bi yadillahi, tabbas falala, innal fadla bi yadillahi, ba shakka ni'ima ta musulunci a hannun Allah take. Allah shine kadai da yake iya jiyar da al'amari. Al'umuru kulluha bi yadi tahta tasrifihi, dukkanin al'amura na rayuwa suna ƙarƙashin juyawar Allah subhanahu wataala. Ba wanda ya isa wani abu wanda ba Allah ba ne ya yarda shi aiwatar wannan abu. Da kazan alhaji kana kasuwanci, Allah ne ya kaddara wannan. Da wancan ya dan da yana sake maka shinkafa da simarwa ce, Allah ne ya kaddara wannan. Ba fa yin ka ba ne dabaraka, haka Allah ya tsara al'amarin. Wani kuma sai Allah ya shi kwanta mu ne, sai dai kawai kai ka te ka nemo shi kirge shi aje maka su. Innal fadla bi yadillahi, al'amura gaba ɗaya a hannun Allah subhanahu wataala yake. Malamai masu bibiyar Alqur'ani ta hanyar tadabburi suka ce kalmar alfadl a Qur'ani tana da ma'ana kusan guda 14. Ma'anar alfadlu a Qur'ani kusan ma'ana guda 14 Allah ya amfani da su. Na daga cikin wayannan ma'anar shine al-in'amu bil Islam, ni'ima ta hanyar musulunci. Kusan duk cikin ni'imomin Allah babu wata ni'ima kamar ni'imar addini.
Musulunci da ba a ba da kuɗi a shige shi fa. Nawa yanzu da kashi da muka musulunta, nawa muka bai wa Allah? An yi aka je aka maka rijista? Babu. Amma yanzu ka dibi duk ƙasa tana da tsarin cewa ɗan ƙasa yana da nationality. Haka ne? Zai je yayi carte d'identité. To a addini wace carte kake yi? Babu. Ni'ima ce ta Allah, su nawa kake bayarwa a kira ka kai musulmi? Yanzu ladan da ke kiran sallah nawa kake bashi? Liman da ke ba sallah nawa kake ba sa? Ko dala. Ai wannan wata ni'ima ce a inda wasu wuraren fa biya ake yi fa, addinin ma biya ake yi kai. Shi yasa Annabi Muhammad ya ce ba wata ni'ima da Allah zai wa dan Annabi Adam kamar ni'ima ta addinin musulunci. A kira sallah hankalinka ya tashi, sai ka zo ka yi sallah duk ka liƙe shago ka kiliyan ka ce ku haƙura sallah za a yi. Azumi ya zo ka yi azumi guda 30 ko 29. Aikin hajji ya zo ka fidda kuɗi zunzurutun kuɗi kusan miliyan 3 da wani abu ka zuba ka teka, kuma a shekara ta dawo kuma ka je umara, kuma kana shokin ka koma. Arama in ba addini ba ne wallahi mutum ba zai iya wannan ba. Shekara ta zo kai lisahi sai a ce maka akwai wani haƙƙi, wai shi haƙƙin Allah. Har tambaya kake malam wai bari nisabi nawa ne, kuma ka kilga shi fa ka hidda ka bai wanda Allah ya ce a baiwa. Kai in ba addini ba waye kai ya kai wa ya tsara wannan abu? Babu. In za ka yi aure ka ce ka ba da sadaki, kai kaza kai kaza kai kaza, sai addinin musulunci. Wannan ayar daga cikin mata kul innal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Ma'anar al-fadl a nan an-ni'matu bil islam, ka ga musu ni'ima ta musulunci a hannun Allah take. Shi Allah shine wanda yake musuluntar da wanda ya ga dama. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ma'ana ta bi ta al-fadl shine al-in'amu bin nubuwa, Allah ya ni'imtar da mutum ta hanyar annabtaka. Ni'ima ta hanyar annabtaka ita ma ba ƙaramin ni'ima bace. Ya zo a Nisa'i aya ta 111, Allah ce wa kana fadlullahi alayka azima. Falalar Allah akan ka ta zamanto mai girma. Wace falala ce? Wal suka ce shi tace ni'ima ta bi ta annabtaka. Na daga cikin ma'anar al-fadl ma'ana ta uku shine ar-rizqu fid dunya. Arzikin duniya shi ma fadlullahi ne jama'a. Arziki wannan na duniya. Ka san mu yanzu galiban mutane sun jahilci ma'anar arziki. Da an ce fa arziki abin da ke zo mafiya yawan mu akai shine kuɗi. Haka ne? To akwai lokacin da zaka gano arziki kuɗi, a tabbas kuɗi arziki ne. Eh, kuɗi arziki ne. Amma kuma akwai wasu arziki wanda ba na kuɗi ba. Ina fatar mu fahimta. To arziki na kuɗi na daga cikin mafi girman arziki da Allah yake mutum a rayuwa. A Ali Imran Allah ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairan lahum bal huwa sharrun lahum. Allah ce wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi. Kaji wa'inda Allah ya ba su daga falalarsa, ai daga arzikinsa na duniya, su yi tsammanin abinda suke rewa da shi na ba sa fitar da zakka cewa alkhairi ne. Kake tsammanin wai ka tara kuɗi ka ki fitar da zakka, haƙƙin Allah ka ki bayar da shi, kai tsammanin alkhairi ne. Allah ce ina, bal huwa sharrun lahum, sharri ne gare su. Shi yasa mutum ba zai gane bari shi fitar da zakka musiba ne ko malam sai kun danna shi cikin kabari. Wallahi zai gano ashe shi sakare cikin shi uban sakar karu ne wallahi. Eh, ba son kuɗi ba ne shi, a'a, uban sakar karu ne. Allah ya rufa mana asiri. Ma'ana ta biyu ta huɗu ta al-fadlu shi da al-minnatu wan ni'ma, baiwa da ni'ima. A Yusuf Allah yake cewa zalika min fadlillahi alayka wa 'ala nasi. Na daga cikin ni'imar Allah akan ka kuma da ni'imar Allah akan mutane. Kaga al-fadl nan ma'anar al-minnatu wan ni'ma. Akwai lokacin da jama'a al-fadl zai zo da ma'anar aljanna. Eh, al-fadl yana zuwa da ma'anar aljanna. La hadabi Allah ya ce wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Allah ce wa bashiril mu'minina, ya annabin Allah annabi Muhammad, kayi bushara wa masu imani. Su waye kenan? Dan wa ake jama'a? Sahabbai da mu kenan ko? Bi anna lahum min Allah, cewa suna da a wajen Allah fadlan kabira, wani falala mai girma, ai suna da wata aljanna madaukakiya, Allah ya ba mu ita.
Ma'anar al-fadlu a nan ma nashi me? Aljanna. Wani wurin kuma al-fadlu zai zo da ma'anar at-tajawuz bil afwi wa sayyi'at, karkarewa mutun zunubin sa. Allah ce subhana inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nas, lalle Allah ne yawaita karkare zunubai ne wa bayinsa. Allah yana karkare wa mutane zunubansu. Wani lokacin kuma al-fadl zai zo da ma'ana jinkirta azaba, ta'khirul azab. Anur Allah yake cewa walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Ba dan da fadlar Allah ba, ma'ana ba dan da fadlar Allah subhanahu wa ta'ala ba ta jinkirta azaba da Allah ya muku a nan gidan da rahamarsa a duniya da kuma alkiyama, to game da abin da kuka kutsa na cece ku ci akan iyalin manzon Allah, to da azaba mai girma ta shafe ku. Ma'ana ta tara shine karɓa tuba. Haka Allah ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu wa anna Allah tawwabur rahim. Wannan anur kenan ko aya ta 20. Ba dan da fadlar Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar karɓa muku zunubanku ba da kuma rahamarsa da kuma cewa Allah mai tausayi ne kuma mai jinkai. Wani lokacin kuma alfadl zai zo ma'anar da cin nasara da kuma ganima. Alfadl yana zuwa da ma'anar cin nasara da kuma ma'anar ganima. Allah ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl, suka juyo da ni'ima daga wajen Allah da kuma alfadl, nasara da ganima. Mun fahimta? Wani wurin kuma zai zo da ma'anar ƙarin lada. Allah ce wa annal fadla bi yadillahi yu'tihi man yasha. Wannan a hadidi kenan, aya ta 29. Wa annal fadla bi yadillahi, lalle ƙarin lada yana a wajen Allah subhanahu wataala, da kuma karama, karrama girman mutum yana a wajen Allah subhanahu wataala. Wani lokacin kuma zai zo da ma'ana ta alkhairu, ma'anar shi alkhairi. A Yunus Allah ce wa yuridika Allah wa yuridika bi khairin fala radda li fadli. In Allah ya nihe ka da alkhairinsa, to babu wanda zai iya mai da alkhairin Allah subhanahu wata'ala. Haka wasu wani wurin kuma alfadl yana zawa da ma'anar alhuda, ma'anar shari'a. Allah ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Ba dan da falalar Allah ba, ma'ana ba dan da shari'ar Allah da akan ku ba da kuma rahmar Allah subhanahu wata'ala, to da ba wanda za a tsarkake a cikin ku. Sai Allah ce aya ta ƙarshe, wallahu wasi'un alim. Allah ce tabbas Allah subhanahu wataala shine wasi' wanda yake yalwatawa. Ma'anar wallahu wasi' ai wasi'ul fadl, Allah mai yalwatar da falalarsa ne. Sannan kuma kathirul ihsan, Allah mai yawaita kyautatawa ne jama'a. Allah yana kyautatawa bayinsa. Sannan kuma alim, Allah masani ne biman yaslih lil ihsan, da wanda ya cancanta kyautatawa. Ba ma kowa ba Allah yake a ba kuma ke samun kyautatawa daga wajen Allah subhanahu wataala. Balatana Allah ya bashi. Akwai wanda fa Allah ya sani wallahi yau in aka bashi kuɗi, in aka yi mai ni'ima, to in ta shi ce to kowa ma ya wahala. Eh, kasa in kaga Allah ya baiwa mutum ko a family, to Allah yayi ka ne dan faka dinga tallafawa wanda ba sa daga cikin jama'ar fa, ba wai na kai kaɗai ba ne. To amma sai kaga mutum gashi nan Allah ya bashi shi kadai, sai ga shi kan ma bai ci ba. Sai ka zo a shago sai ka babanta wai ina alaji da dan dako. Wannan ba aibi ba ne da Allah. Allah kai Allah ya baka. Wala tansa nasib qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizqi qul hiya lil ladina amanu fil hayati ad-dunya wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayka fa inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Fa to shi Allah alimun ne, Allah masani da wanda ya cancanta da kyautatawa, sai kuma Allah ya basa, wanda kuma bai cancanta ba sai Allah subhanahu wataala ya hana masa. Wannan fa akwai wanda ba a rama da Allah yake barin su a matsayin talakawa, wallahi da su ne aka baiwa kuɗin da aka baiwa wasu, to da su matakan harantawa al'umma jin daɗi za su yi. Eh, dan shi maso shi ke kawai abinci, kawai a ce abinci ya ɓoye ya ɓace, ya ƙara mai kuɗi. Allah ya rufa muna asiri, Allah ya gafarta mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce yahtassu bi rahmatihi man yasha. Ubai subhanahu wata'ala yana keɓancewa wanda ya ga dama da rahamarsa. Allah subhanahu wata'ala yana keɓance wanda ya ga dama da rahamarsa. Bi ma'ana Allah yana keɓance cikin halittunsa wanda ya ga dama Allah ya bashi annabtaka, wani kuma sai Allah ya sanya zamanto mabiya annabin ne dan a cika shari'a. Sai Allah ce wallahu dhul fadlil azim. Ubai subhanahu wata'ala ma'abuci falala ne mai girma. Allah subhanahu wata'ala falalarsa wa bayin Allah mai girma ce, shine ke keɓance bayinsa da duk abin da ya ga dama. Wani da Allah ya yi shi a matsayinsa na malami, rahama ce ta Allah subhanahu wata'ala, kuma Allah ya san dalilin da ya sa da hikimar da ya ɓoye ta a cikin wannan. Wani ba sai Allah ya bace kawai shi aran ne, aikinsa kawai a ce za a yi wa'azi ya je karanta Alƙur'ani. Wani sai Allah ya bar shi kuma nan duk inda za a je wajen wa'azi, shi bai da Qur'ani bai da karatu, amma duk inda za a je wajen wa'azi zai tuka kai ku ayi wa'azi. Wannan kuma sai Allah ya sanya sa, a shi bai zuwa karatun fa, bai zuwa wa'azin, kuma ba aran ba ne ba malam, amma duk inda za a je aljihunsa zai tai, zai ba da kuɗin sa a je ayi wannan aikin alkhairi. Jama'a mun fahimta, wannan zaka ga sai yana nan aikin alkhairin yake tai, Allah ya keɓance bayinsa da ayyuka na alkhairi, sai da kawai a tayi juna fatan alkhairi Allah ya karɓa. Wallahu dhul fadlil azim. Ubangiji shine ma'abuci falala wata ke falala mai girma. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما، ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa wa min ahli alkitabi man in ta'manhu bi dinar bi qintarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa alayna fil ummiyina sabil wa yaquluna 'ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Allah ya ce wa min ahli alkitabi, ka samu daga cikin ahli alkitabi Yahudawa da Nasaru, man in ta'manhu bidina biqintarin, wanda in ka aminta ka basa biqintarin, ana nufin dukiya mai yawa, kamar makarantu a farkon sura, a qintar tace dukiya mai dimbin yawa, to in ka bashi shi yu'addihi ilayka, zai mayar maka da wannan dinarin ko dukiyar ba tare da kha'inci ba. Malam suka ce wannan ayar na daga cikin ayoyi masu nuna cewa Yahudawa na daga cikin sifar su ha'inci da yaudara. Sifa ce da Yahuda suka sifantu da ita, suka shahara ita a duniya cewa mutane ne mayaudara, sai da kuma ana samun mutane nagartattu a cikinsu. Allah bai haɗa ya duka kuɗin goro ba, sai Allah ya ba su shaida saboda insafi na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce daga cikin Ahlul kitabi akwai wanda in ka bashi ajiyar kuɗi mai ɗimbin yawa, yu'addihi ilayka, zai mayar maka da kayanka. Sai Allah ce wa minhum, kuma an samu daga cikin su har yau Ahlul kitabi, man in ta'amanhu bi dinari, wanda in ka ɗauki dinari ɗaya ka miƙa masa, la yu'addihi ilayka, baya mayar maka da wannan abu, ba zai maka da shi ba, zai ha'ince ka, zai yaudare ka akai, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai in ka tsaye tsayin daka kana neman haƙƙinka. To a wannan illa ma dumta alaihi qa'ima, masu ka ce wannan akwai kusan fa'ida guda 10 fa a cikin wannan ayar. Daga ciki, wallahu ta'ala alam, shine ba laifi mutun ya tsayu akan neman haƙƙinsa, babu laifi ka tsayu akan neman haƙƙinka, amma ta wace hanya? Ta hanyar da ya kamata. Ina fatar mu fahimta, wanda mun karanto hanyar da ya kamata mutum ya bi haƙƙinsa a Bakara, wanda ba sai mun maimaita ba. To.
To ana samun cikin Yahuda wanda in ka ba su dukiya ka aminta da su, to sun ci amanarka. Sai Allah ce zalika bi annahum qalu, dalili saboda suna cewa ko sun ce laysa alaina fil ummiyina sabil, babu wani laifi akan mu, babu wani zinibi akan mu game da sha'anin Larabawa dan mun ci dukiyar Larabawa. Haka suke faɗa. Al-ummiyina a nan ana nihin Larabawa, saboda daga cikin sifar su Larabawa da suka taso al'umma ce da bata iya karantawa ba, bata da babu karatu, ba su rubutu. Babban abin da suka maida ma hankali shine kiyo da kasuwanci. Ba aikin da suke sai kiyo da kasuwanci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya siffanta su da wannan sifa ta ummiyin. Yace huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula, shine wanda ya aiko annabi a cikin wata al'umma al'ummiyin. Imam Ibn Kathir ke cewa tace al'ummar da bata iya rubutu ba, bata iya karatu ba. To yanzu waye ummi a wanga zamani? Yanzu to duk wanda bai iya rubutu da karatu ba shi ma ummi ne? Malamai suka ce, musamman ma malaman abin nan ilmin ijtima suka ce in kana neman ummi a wannan zamani shi da wanda zaka buɗa masa kwamfuta bai sai da zashi ba cikin ta. Duk wanda ka buɗa ma kwamfuta bai iya aiki cikin ta ba, to shi ma ummi ne. Aga ummi suna saboda duniyar duka ta dawo a nan, gaba dai duniyar ta dawo a nan. Suka ce to babu wani laifi dan mun ci dukiyar Larabawa. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhib, kuma suna fadar ƙarya game da sha'anin Allah subhanahu wataala. Suna fadar ƙarya game da sha'anin Allah subhanahu wataala, suna cewa ai Allah ne ya halitta musu cin wannan. Wannan kaga ƙarya ne. To kuma ba mata mafi ƙarya mafi muni a duniya kamar mutum yawa Allah subhanahu wataala ƙarya. Wa man azlamu mimman kadhaba ala Allah. Allah ce wai waye fi kowa zalunci? Kace a kamar duk duniya ba wanda yafi kowa iya zalunci kuma ya kware ya samu lambar yabo a cikin zalunci fiye da wanda zai ƙarya wa Allah subhanahu wataala. Suka ce ai Allah ne ya halitta mu cin wannan dukiyar. Sai Allah yake cewa kuma wa hum ya'lamun, alhali sun san cewa wasu makareta ne. Anan ayar jama'a masu ka ce akwai sifa guda uku manya-manya na Yahudawa wanda akwai buƙatuwar musulmi su yi hankali da ita. Sifa ta fari shi ne ha'inci, kuma balma sifa ce ta munafikai, mutum ya zamanto ha'ini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ayatul munafiqi arba'un, arwaya al-Imam Muslim, alamar da ake gane mutum munafiki ne guda huɗu ne, a wata ruwayar kuma guda uku ta al-Imam Tirmizi. Daga cikin abin nan alamomin sai ce idan aka aminta da shi, aka bashi dukiya ko wani abu ajiya sai ya kha'inci. Kha'inci musiba ce, bal ma khiyana na daga cikin abin da ke sa mutum ya shiga wutar jahannama, Allah ya kare mu. Yana cikin abin da Ibn al-Qayyim ya irshara cewa idan mutum ya zama to kha'ini mai cin amana, to sai ya leƙa wutar jahannama, Allah ya kare mu. Sifa ta biyu jama'a, ya ce sifa ta ƙarya. Ba a san mutum ya zama to maƙaryaci, wanda ƙarya musiba ce, tana ga cikin abin da ita ma tana kai mutum zuwa ga jahannama, Allah ya kare mu. Sannan kuma sifa ta uku wata ce mafi haɗari a cikin duka wannan ta tattara, shine mutum ya baka yarda da aminci ka kware sa. Ba ha'inci mafi girma a rayuwa fiye da ka ha'inci mutumin da ya aminta da kai, Allah ya kare mu. Arama aya ta ƙarshe sai Allah ya ce
بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Allah ya ce bala, ku saurara, al'amarin ba fa da suke tsammani ba ne, ba fa da suke faɗa ba ne. Man Aufa bi ahlihi, duk wanda ya cika alkawalinsa tsakaninsa da Allah subhanahu wataala ta hanyar bayar da amanar Allah da amanar mutane da kuma amanar karan kansa da kuma imani da Allah da kuma imanin manzanninsa da kuma bin shari'a ta annabawan Allah subhanahu wataala, kuma ji tsoron Allah cikin duk abin da yake yi, ya bar abin da Allah baya buƙata, to fa inna Allah yuhibbul muttaqin. Musayin cewa fa Allah subhanahu wataala yana son masu jin tsoron sa. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin bayinsa masu jin tsoron sa.
Ubangi subhanahu wataala ya gafarta muna, kuma a nan ya kamata mu kwana. Mun samu ziyara ta ƴan uwa, na ga shugaban matasa tare da wakilan munazzamar Ra'afa da suka zo buɗin masallacin da suka gina. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya musu jagoranci, abin da suke zo yi Allah subhanahu wataala ya sanya a yi lafiya, a yi da lafiya. Allah subhanahu wataala ya sanya mizani a hasanatin duk suka yi tamwili yin wannan ababen, kuma suka yi tsaye game da yin waɗannan ayyukan a nan, su ma Allah subhanahu wataala ya saka musu da mafi kyakkyawan sakayya, ya sanya alkhairi a rayuwarmu da mu da su baki ɗaya. Sannan kuma akwai wata sanarwa mai matuƙar muhimmanci. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa abokan da muke da'awa ake karatutuka, wanda jiya ya jefe ni da wani alkhairi mai girma, ko in ce ya jefe mu da wasu alkhairai masu girma, shine sayo daga cikin wasu littafan da ake da buƙata na karatu. Daga ciki akwai Musnad na al-Imam Ahmad, wanda kusan mujalladi guda 12. Sannan kuma akwai at-Tashil li Ta'wil at-Tanzil na al-Imam Tantawi, sama da mujalladi 25. Da fatan Allah subhanahu wataala ya sakanka masa da alkhairi, ya sanya a mizanin hasanatin kisa. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon karanta wa'annan littafan. Ubangi subhanahu wataala kuma ya taimaki duk wanda ke taimakon addinin sa, ya gafarta mana kurakuran mu. Wa bi hadal qadri kifaya, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.